Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Yadda ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Arsenal Bukayo Saka ya canza wa yara kusan 120 rayuwa a jihar Kano. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Da yawa yawan 'yan wasa dai a musamman Afirka suna taimakawa inda suka fito don ganin ba su manta da asali ba. Sadio Mane ya taimaka wa ƙauyensu da ya fito ta hanyar gina masallaci, asibiti da kuma kai musu turken sadarwa na 5G. Ahmad Musa ya kasance yana wannan irin taimakon musamman a azumin watan Ramadana ga wanda suka kasance masu ƙaramin ƙarfi. Ɗan wasan gefe na Arsenal Bukayo Saka ya ɗauki nauyin ayyukan kula da lafiyar yara kusan 120 a jihar Kano. Big Shoe, ƙungiyar agaji da ta yi haɗin gwiwa da Saka don taimakawa yara matalauta da ayyukan kiwon lafiya, ta sanar da ɗaukar nauyin a cikin wani saƙon da ta wallafa a Twitter a ranar Alhamis. Jaridar Vanguard ta rawaito cewa ƙungiyar ta bayyana cewa an yi wa yaran aikin tiyata a babban asibitin ƙwararru da ke garin Kano. "Muna alfahari da sanar da ɗan uwanmu na Big Shoe at Bukayo Saka 87 a gabanin gasar cin kofin duniya ta 2022 kan mun rufe aikin tiyata 120 a yara a Kano, Najeriya. Babban godiya ga likitoci da tawagar asibitin ƙwararru na Premier." A nasa jawabi, Saka ya ce a kodayaushe yana farin cikin taimakawa yaran da ke fuskantar ƙalubale su cimma burinsu. "A gare ni, kowane yaro yana da dama iri ɗaya don cimma burinsa, kuma idan da gaske zan iya yin wani abu don taimakawa, yana da muhimmanci a gare ni in yi hakan," inji shi. "Hakan yana sa ni farin ciki sosai, musamman idan na ga yara suna farin ciki, iyayensu na farin ciki." Duk da cewa ya zaɓi wakilcin Ingila a kan Najeriya, ɗan wasan mai shekaru 19 ya amince yana jin alaƙa da Najeriya. "Har yanzu ina jin alaƙa da Najeriya sosai. A gare ni yana da matuƙar muhimmanci in yi amfani da iyawata don samun tasiri mai kyau a inda zan iya, kuma dole ne in faɗi babban godiya ga dukkan ƙungiyar Big Shoe don yin hakan." To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha Mighty Hausa TV. Ku kasance da mu a kowane lokaci, a huta lafiya.